Firaministan Birtaniya, wato Ingila, ya fito ya caccaki Trump, inda ya fito ya tabbatar masa da cewa a lokacin da kake ce ma mu zo mu kama maka, mu zo mu shiga domin fuskantar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, a lokacin da muka ja baya muka ki bi kai ka dinga zagin mu, ko kuma in ce har ma kake cewa zaka cire tallafi a tattare da mu. Sai yake ce mai, to a yanzu miye yaƙi da Iran ya jawo maka? Ya ce wani achieving kai da yaƙi da Iran? Ya ce na tabbatar da a wannan lokacin mun biye maka, kamar yadda yanzu gashi ka rasa yadda za ka yi, kai ne Rasha, kai ne China, kai ne dai kana so ka samu ƙasar da Iran take jin maganar su, ka roƙe su akan su zo su dakatar da shirin Iran da take yi, ka rasa yadda za ka yi. Da yanzu mu ma muna cikin wannan masifar. Ya ce masa da yanzu mu ma muna nan muna cikin masifar da yanzu gashi nan ka kasa zaune, ka kasa tsaye, ka yi yaƙin ba za ka iya ba, ka kai harin ba za ka iya ba, ka yi amfani da Larabawan abin yaki. Yanzu gashi nan ka je kai ne ka kai wa shugaban ƙasar Rasha a China ziyara, ka kai wa shugaban ƙasar Rasha ziyara dan dai yanda za a yi a dakatar da Iran akan shirin da take yi, amma ka gagara. Ya ce da yanzu mu muka biye maka, muna nan mu ma muna cikin masifa da firgici fiye da kai. Amma a lokacin da muke baka shawara ki kai, muna cewa abu wannan hanyar ta hanyar laluma, yanzu ba lokacin yaƙi bane. Yanzu gashi ba abin da kake sha in ba kunya ba. Ka gwada ƙarfin jiragen yaƙi na sama, ka zo ka gwada ƙarfin jiragen yaƙi na ruwa, ka zo ka haɗa da ƙawaye ƙasashen Larabawa, ka zo ya ce ka yi duk wata dabara da za ka yi. Kullun Jamhuriyar Musulunci zuba maka barkono take ya ido, ka rasa me yake ma daɗi, ka rasa me yake ma daɗi, kuma ka rasa a cikin, kuma kullun tattalin arzikin ƙasar karyewa yake. Yace kullun dalarka karyewa take, kullun Amurkawa kullun ƙara tsanarka suke yi. Wannan fa firaministan Ingila ne fa, shugaban ƙasar Ingila ne. Ina masu cewa nan gaba Ingila ce za ta shigo da kanta a kara? Yanzu gashi nan shugaban ƙasa ne yake fitowa yana Allah wadai ma, yana cewa da mu ma mun biye maka, da yanzu muna nan muna cikin masifin. Kuma ya ƙara ce mai ba wai kai kaɗai ba, yau idan duk duniya ce za ta taru akan Iran, na rantse da Allah, a yanda muka ga ƙarfin Iran, muka ga makamanta, muka ga cewa muka ga makamanta, kuma muka ga izza a kanta, yace wallahi sai mun sha wahala. Yace wahalar da zamu sha sai mun fita shan wahala akan ita. Za ta sha wahala, amma sai mu mun fita, saboda shirin da Iran take da mu ba mu da shi. Tanadin da Iran take da shi mu ba mu da shi. Tanadi ne na sama da shekara 40, mu kuma wani tanadi muka yi? Ka zo ka ribace mu, ka ce kai ne world power, ka ce kai mai ƙarfi ne, ƙasashen duniya suna tsoron ka, ka hana mu komai. Ashe akwai ƙasar da tana nan tana jibge makamai, tana jibge makaman da za ta iya shekara 10 nan gaba makamanta ba su ƙare ba. Yace yanzu gashi ka rasa yadda za ka yi, dole ka koma lallaba, kuma ba wani achieving da kai. Wannan fa firaministan Ingila ne yake gaya wa Trump haka, yake gaya mai haka. Yace yanzu gashi ka kai mu ka baro. To wannan kaɗan fa daga kaɗan kenan, kaɗan kenan irin azabar da Trump yake ciki yanzu. Yanzu gashi nan ya je ya bi Rasha, ya bi China, yana nan yana so su lallaɓi Iran ta dakata akan shirin take yi. Sun kuma sun san da cewa daman ai farfadowan Iran farfadowan su ne kawai dai, yana bin su ne yana ihun babu yanda za a yi. Kai kake son karya mu, idan ka samu dama kai zaka karya mu, mu kuma ka zo ka ce kuma mu zo mu lallabi wata ƙasar da za ta bari a karya ta, wanda an karya ta to kamar an karya mu ne. Bai san hauka yake yi bane, kamar yana kai kukan shi wajen makiyansa ne, shi bai sani ba. Shi yana kai kukansa wajen makiyansa ne, bayan ya riga ya san da cewa yanzu duk duniya bai da makiya sama da wa'annan ƙasashen guda uku. Idan ka ce Iran, ka zo ka ce Rasha, kuma ka zo ka ce China, saboda zunzurutun ya riga ya faɗi, babu ƙarfin, ba makaman, ba ikon, ba izza, ba gadara, duk an riga an zubar mai da shi. To Allah sa.
Idan Iran ta mallaki makamin nukiliya kuma suka yanke shawarar rufe mashigar, su sa farashin mai ya kai dala 9 a galan ko dala 8 a galan, ba za mu iya yin komai game da hakan ba. Za su mallaki makamin nukiliya, kuma Iran mai ɗauke da makaman nukiliya za ta iya yin duk abin da take so a waɗannan mashigai, kuma babu wanda zai iya yin wani abu a kai. Kuma wannan na ɗaya daga cikin dalilai da yawa, banda irin asarar rayuka mai yawa da harin nukiliya zai haifar.
To jama'a, wanzami baya son jarfa. Duka sun bi sun ruɗe akan maganar nukiliyan Iran. Duka sun bi sun ruɗe. Ya zame musu tashin hankali. Yanzu ba maganar Strait Hormuz suke ba, bakin ruwan Hormuz suke ba, ba maganar takunkumin da Iran ta zo ta sa ba, ba a maganar wannan, ba a maganar wannan. Yanzu sun dawo maganar nukiliya. Su yanzu su kansu sun tabbatar da cewa irin dakewar Iran da irin canjin makamanta da irin fito na fito da take yi da su, ko shakkar su ba ta yi fa, su kansu sun tabbatar da cewa Iran tana da nukiliya. Su kan sun tabbatar, amma saboda tsabar rainin hankali fa, wai su suke cewa idan Iran ta mallaki nukiliya, wai zai zama barazana ga sauran ƙasashe, za a kashe rayuka da yawa, kuma sannan za ta yi abu da ta ga dama, mai zai yi tsada. Dalilin nukiliyan ƙasar mamaya Isra'ila fa, dalilin nukiliyan su fa shine ta kai ta kawo suke juya ƙasashen Larabawa yanda suke so.
Dalilin nukiliyan ƙasar mamaya shine ta kai ta kawo Masar tana kallo ana dukan Falasɗinawa, ta kasa cewa komai. Yaranta ne, addinin su ɗaya, 'yan uwa ne tsakanin Masarawa da Falasɗinawa, auratayya sun shiga kamar mu da Nijar ne. Suna kallo a kullun ƙasar mamaya za ta kashe 70, 100, 200, 300 a kullun. Sun ja baki sun yi shiru. Dalilin nukiliyan ƙasar Isra'ila fa shi da ƙasar mamaya shine ta kai ta kawo Jordan tana ji tana gani sai yanda ƙasar mamaya ta yi da Jordan, sarrafa ta take, sai abin da take so ta yi mata shi za ta yi mata. Iran fa tana gefe tana kallo. Dalilin nukiliyan ƙasar mamaya fa shi ta kai shi ya kai ya kawo Siriya suke yin abin da suka ga dama a Siriya. Sai ta kai ta kawo a cikin kaso 10 na Siriya, sai ta kai ta kawo kusan kaso 5 zuwa 6 yana hannun ƙasar mamaya. Dalilin nukiliyan ƙasar mamaya. Dalilin nukiliyan ƙasar mamaya shine ta kai ta kawo ake suke kai hari inda suke so, har cikin Beirut, kamar ka ce Abuja, har cikin Beirut ƙasar mamaya take kai mugayen hare-hare. Beirut ba, Lebanon fa ƙasa ne, suna da jiragen yaƙi kamar yadda sauran ƙasashe suna da niyya, suna da jiragen yaƙi, amma dalilin nukiliya suna ji suna gani ƙasar mamaya tana dukan su, tana kashe wanda take so, akwai shugaban ƙasa, akwai komai, sun ja baki sun yi shiru. Dalilin nukiliya ƙasar mamaya, a ƙasar mamaya suke sarrafa ƙasashen Dubai, suke sarrafa ƙasashen Qatar da Saudiya da sauran ƙasashen su, suke bin umarnin su ala tilas, ba dan suna so ba, wallahi ba dan suna so ba. Dalilin nukiliya. Yau ga ƙasar da a tunaninsu ba ta da, ko da ma tana dan ta yadda a ba ta da ɗin, amma haka take nuna musu hannu, suke nuna mata hannu, take nuna musu hannu, ba sa shakkan mutuwar, ba sa tsoron nukiliyan, ba sa shakkan ƙasar American da ƙasar mamayar. Asali ma dukan inda nukiliyan yake ba sa tsoro. Shi yasa gaba ɗaya suka bi suka rikici. To wai sai duk wannan kashe-kashen da ƙasar mamaya ta yi, duk wannan al'ummar Lebanon da al'ummar Gaza da ta kashe, duk wannan tirsasawa su Siriya, su Lebanon, su Jordan, su Masar, su Qatar, su sauran ƙasashen nan, duk wannan juya su ɗin da suke da in sun yi magana su kashe su ba. A'a, ita ƙasar mamaya 'yan lele ce ba, ita akan daidai take. Sai jamhuriyar musulunci yadda take so ta kare kanta, a kare kan nata ma cewa ta yi fa iye kun kai min zan kai muku. Ni ba ruwana da ku, ku je ku yi rayuwarku, ku rabu da ni, ni dai zan kare kaina, in ci arzikin ƙasana, in kare 'yan ƙasana. A'a, yanzu gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. To jamhuriyar musulunci ba wai maganar nukiliya ake ba, ko nukiliyan suka harbo tana da abin da za ta kare su. Trump ne ya faɗa da bakin shi. Ake ce mai yaya yake ganin idan an jefa Iran nukiliya, yake cewa shi yanzu yanda yake ganin tsaurin idon Iran, yake ganin ƙarfin Iran fa, ba lalle ne nukiliya ma zai tasiri a ƙasar ba. Kuma sun gani. Tun yaushe muke nuna muku wannan hatsabibin makamin mai tafiyar walƙiya, wanda ana fuddo nukiliya, in dai an fuddo shi to akwai ƙararrawar da za ta buga a Iran. Suna ƙoƙarin harba shi za su saki wannan mai tafiyar walƙiyan, kafin ya tashi zai yi ɓanna a ƙasar su. Shi yasa Iran take abin da ta ga dama, kuma wallahi tana da nukiliya, ko kafara ba zan yi ba. Tana da nukiliya, ko kafara ba zan yi ba. To yanzu suna nan suna ta so sun bi Rashan, sun zo sun bi China akan dai a san yadda za a yi a dakatar da Iran. Ita kuma ta ce kawai ku rabu da ni, ku ƙyale ni, sai na ci arziki na. Yanzu sun zo sun yi wannan duk wannan rashin mutuncin da ƙasar mamaya ta yi fa, a cikin kaso 100, kaso 1 Iran ba ta yi ba, ɗaya Iran ba ta yi ba. Iran ba ta yi ta kashe kan mai uwa da wabi ba. Iran ba ta tilasta wa ƙasashen musulmai ba. Iran ba ta tilastawa ba ta je tana kashe ba, abin da ta yi, amma sun zo sun sa ta a gaba kamar ƙasar mamaya. Ai idan gargaɗi za a yi da jan hankali, ƙasar mamaya ya kamata, tunda ita ce muka ga ta'addancin ta furinkili. A'a, ita akan daidai take, akan daidai take, sai ƙasar Iran. To ita kuma ta zama ciwon ido, kuma sai ta mallakan, kuma sai ta kare ƙasarta, kuma ta kare ƙasashen da aka zalunta. Shine gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, kuma suna son shiga suna tsoro, suna son shiga suna tsoro, shi yasa suke ta so su bi ta hanyar lalima. To Allah sa mu dace. Za ku yi ku gaji ku bari, in Allah ya so yarda. Jamhuriyar musulunci kafin Allah ce, ba yanda za ku yi ku ci karanku da babbakanku kuma ku ce za ku kwana lafiya. Dole sai Allah ya kawo muku matsala. Matsalar kuma ita ce jamhuriyar musulunci, ba yanda kuka iya. Ita ta zo ne don ta ceto waɗanda aka cuta, ta zo ne don ta ceci waɗanda ake juyawa, ta zo ne don ta ceci waɗanda ake tankwarawa, ta zo ne don ta san cewa mu 'yan yankin Middle East ne, ba 'yan kowa ba ne, mu za mu ci kariyar ƙasar mu. Ku da kuma kuka zo kuka yi ta cin zali, kuka yi ta kashe mutane, dolen ku za ku tattara ku tafi. Ba ma yankin Europe ko America ta tafi ba, har ita ƙasar mamaye haka za a kaɗa ta ta tafi bi iznillah. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Idan muka ce muku jamhuriyar musulunci ba ta amfani da zamaninmu na yanzu, mutane ba sa yadda. Ita kanta tana amfani da zamanin da zai zo musu gobe ne, ita kuma yanzu take ta zo da shi kuma take amfani da shi, mutane ba sa yadda.
Yanzu mutane da yawa dai, na san da yawa kun ga labarin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta ɗaura haraji akan wannan cable ɗin na sadarwa na duk wata waya da duk wani kwamfuta da duk wani harkar sadarwa da duk harkar bankuna na duniya gabaki ɗaya. To akwai sa hannun wannan wayar, ko kuma ce ita ce ma ginshikin duk wata sadarwa da kuka sani ta duniyar nan. Idan muka ce kuma yanzu idan ta yanke ƙwaya ɗaya, na rantse da girman Allah zai yi wahala ƙasashen mu ba mu yi asaran network na service ba, ko kuma bankuna su tsaya ba sa aiki, ko kuma wasu abubuwa dai na abu sai kun fara zuwa guraren ku a ce ba duk dai kun riga kun sani. Amma kun san wani abu? Ita fa Iran har yanzu ba ta fa amfani da wannan wayar. Wannan wayar sadarwar da duka ƙasashen duniya da ita suka dogara, a Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ba sa amfani da wannan wayar. Shi yasa idan muka gaya muku fa ita Iran, idan muka ce muku fa ita zamanin da za su zai zo mana gobe, ita ta riga ta zo da shi yanzu kuma tana amfani da shi, mutane da yawa ba sa yadda. Yanzu Iran in za ta yanke wannan wayar, ita ba ruwanta, za ta yi amfani da wayoyin cikin gidanta, za ta yi amfani da sadarwarta. Duk wani abin da ya danganci cewa yanzu yana majamu'a a hannun Turawan nan ne kuma dole duniya ta sarrafa da shi, fa Iran ta yanke hannunta, ba ta amfani da shi, kamar yadda China ita ma ba ta amfani da shi. Saboda ita yanzu ko ta yanke su ga baki ɗaya, wallahi wanda suke cikin Iran za su kira waya, za su yi WhatsApp, za su yi Facebook, za su yi duk wani abin da kuke tunanin za su yi, za su yi shi. Amma mu wallahi sai ya tsaya. Shi yasa ita ko a jikinta yanzu da za ta ce ta saki ruwan Hormuz kawai jirage su zo su wuce, amma sai an biya kowace waya idan ta wuce. Duk ƙasashe, idan ƙasashe sun kai 50 wanda wayan nan take ba da sadarwa, idan duk ƙasa ɗaya ta ce ga abin da za su bata a wata, wallahi sai sun bayar. Idan ko ba su bayar ba, za ta yanke waya ɗaya, waya ɗaya na ɓangaren ƙasashe kaza biyar, 10, to wallahi sai sun rasa shabaka, sai sun rasa sabis, sai sun rasa duk wani abu na sadarwa. To amma mi ita fa a cikin gidanta lafiya, babu wani abin da Turawa a yanzu za su yi mata ya jijjiga ƙasar ta, babu. Ta riga ta cire hannunta. Allah ya bata fasaharta, ya bata baiwarta, ya bata kirkiranta, komai nata ta kirkira nata. Daidai da WhatsApp ɗin da kake amfani da su, nasu daban ne. TikTok ɗin da kake amfani da su, nasu daban ne, suna kirkiran su. Service ɗin su da suke amfani da su nasu daban ne. Shi yasa ba a iya musu kutse. Da yau da irin wannan na service ɗin wayan suke amfani da shi ko, da yanzu an riga an tashi Iran. Da yanzu duk wani guraren da take ji da shi an riga an lalata. Da yanzu manya-manyan sojojinta an lalata. Da yanzu makamanta an lalata. Da yanzu duk wani gurin take kirkira an riga an gano shi. Shi yasa sai ta bi ta datse, tana datsewa sai ta kirkira nata. Bayan ta kirkira nata kuma sai ta zo tana kallon naku din, wanda ku kuma dole sai da shi za ku yi rayuwa. Shi yasa muke gaya muku Jamhuriyar Musulunci a hannunsu take, a tafin hannunsu. Jamhuriyar Musulunci a tafin hannun ƙasashen nan a Jamhuriyar Musulunci take kallon su. Tana ganin dama za ta sa ta mutsike ne, kuma wallahi dole ku mutsuku. Shi yasa muke ce muku yanzu an kawo zamanin da ba wai su ya kamata su ɗaura mata takunkumi ba, ita ce ya kamata ta ɗaura tun a da. Kawai haƙuri ne irin nata da kuma izza irin nata da kuma kawaici irin nata, ko za su gane. To tunda sun gane ba za su gane ba, to su kuma za su ganar da su. Shi yasa aka zo aka tara bakin ruwan Hormuz, an buga, an buga, an buga, ba sauƙi. To yanzu ba a gama na Hormuz ba, an ce za a yanke wannan wayar sadarwa. Kuma idan za a yanke ita, lafiya lafiya, wallahi za ta yi kominta. Duk wani abin da muke amfani da su, shi ba da shi suke amfani ba, na suka kirkira. Kuma ba komai ne ya ba su wannan bola, dogaro ga Allah ne da kuma riƙe addinin Allah da kuma amfani da irin fasahar da kimiyyar da Allah ya ba mu a cikin Alkur'anin mu. Shine da ƙasashen musulmai sun biye irin sun biye mata, da yanzu kowa ya fita. Amma sai aka zo aka yi amfani da ku, ku ake daɓa wa wuƙa, ku kuma kuna ganin cewa kaman taimakon ku ake. Abin da Turawa suka yi mana kenan, sun hana mu komai, sun hana mu mallaki komai, sun hana mu kirkiri komai, kuma sun ce dole da nasu za mu yi. Kuma nasin nan tamkar kowanne sun ajiye mai bom akan bindiga a tsakiyar kwakwalwarsa ne. In dai da nasu muke amfani, duk lokacin da suka dama harbewa za su yi. Shi yasa muke gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci duniya ce. Allah ya riga ya ɗaga ta, ta zama world power, ba wai iya na Middle East ba, gabaki ɗaya na duniya gabaki ɗaya, kuma dole a durƙusa. Yanzu idan ta ce ta rufe Hormuz, ta yanke wannan wayar, kuma daga zaran yanzu kun san ma me masifar? Yanzu idan suka ce za su kai mata hari, ko kuma za a yi mata rubdugu, ko kuma za a yi mata mummunan hari, tana yanke wannan wayar, na rantsa da Allah sai inda ta ga dama za ta kai hari. To da me za ku samu? Ina za ku samu ƙararrawar sadarwa? Ina za ku samu ga makami yana zuwa, makamanku da me za su yi amfani? Duk da wannan wayar aka dogara. Wato ita fa zuciyar ce a hannunta, zuciyar ce kan ne a hannunta. Su ne kawai suke riƙe kafa, su riƙe hannu, su riƙe kunne, su riƙe kai, ba inda suke rikewa. Kuma duk inda aka riƙe, daga ta mutsuka ta ƙwace. Ita kuma kawai wuyan ne a hannunta, in ta shaƙe ta shaƙe kenan. To Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, don ba su da amfani.